Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicci bayi duka shine don su kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine mafi girman hakki a kanka, shine mafi girman hakki a kaina, shine mafi girman hakki a kanmu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce wa Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki akan Allah na cancanta wai sun cancanci ya ba su wannan hakkin, amma bisa falala irin ta Allah sai ya ce ya ɗora wa kansa abu kaza, hakki ne naka zai baka idan ka yi abu kaza. Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kadaita Allah da bauta shi kadai, ba tare da sun yi mishi tarayya da komai ba, ba tare da sun mishi tarayya da kowa ba. Kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa mafi girman hakki a kanka shine hakkin Allah. A hakkokin Allah da suke kanka, mafi girman hakki shine kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da yake bauta ne, duk wani nau'i na bauta ana juyar da shi ne zuwa ga mai hakkin, shine wa kenan? Allah. Bauta hakkin Allah ne shi kaɗai. Ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa shehunnai da waliyai, ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tun daga kan mala'ika Jibril har a naɗe ƙasa, kowa bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Allah ne manzon Allah? Bawan Allah ne. Ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Duk abin da aka ce ma wannan nau'i ne na bauta, to hakkin Allah ne. Allah yana da hakkokinsa, manzon Allah yana da hakkokinsa, kai ma kana da hakkokinka, makwabcinka yana da hakkokinsa a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kansa, ‘ya'yanka suna da hakkokinsu a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kan ‘ya'yanka, matanka suna da hakkokinsu a kanka, kana da hakkokinka a kansu. Kowa annabi ya ce ku ba shi hakkinsa. Ɗaukan hakkin wani a bama wani zalunci. Shi yasa shirka ma Allah babban zalunci ne. Ba a ɗaukan hakkin Allah a ba ma kowa sai Allah.